Kana da wata mata da ka aura a wani gari, amma baka gaya wa kowa ba saboda kana tsoron matarka. Amma yanzu kaga za ka mutu. In ka riga ka mutu, ai magana ta ƙare, sai ka gaya mata kina fa da kishiya. To yanzu tunda ta ga za ka mutu, ai ba yanda za ta yi da kai. Kina da kishiya a gari kaza. Ka gaya wa sauran ƴaƴanka kuna da ɗan uwa na haifu a wuri kaza. Haka in kun zo raba gado akwai haƙƙinsa. Wannan haƙƙi ne wajibi, dole ka faɗa, saboda in baka ba za ka wahal da shari'a, kuma za ka wahal da hukunce-hukuncen musulunci, kuma za ka jawo husuma. Kar mutum ya yarda ya mutu ya ɓoye wani abu wanda ya kamata a sani, kuma har mutuwa ta zo ba a sani ba. Ba hana ka ɓoyewa ba idan wanda ake iya ɓoyewa ne. Ba wajibi ba ne ka gaya wa matarka in ka mata kishiya, amma in ka ga za ka mutu dole ka faɗa. Ko baka gaya wa mata ba, ka gaya wa waɗanda haƙƙi ke rataye da hakan. Saboda idan kana da wata matar, ita wannan matar za ta ɗauka cewa 1/8 na dukiyarka a cikin miliyan 8, miliyan 1 nata ne. Sai an cire mata kafin a zo na maganar 'ya'yanka. Sai ka ce a'a, akwai wata matar a can, zaka 500 ne naki, 500 nata. In ta zo ba wanda ya sani kuma ba shaida, waccan matar in ta zo akwai wanda zai saurare ta? To wannan alwasiyatul wajiba ke. Wasiya ta biyu ita ce almustahabba. Shine akwai wani aikin alherin da ya kamata a ce ka yi, baka samu dama ka yi ba, to yanzu ka yi. Kuma duk mutumin da yake da wayewa ta addini ba zai bari ya mutu bai haɗa alherori wanda ya yi a yanzu da wanda zai yi a gaba da wanda zai yi bayan ya mutu ba. Hanyoyin alheri buɗe su ake yi da yawa, saboda baka san wanne ne Allah zai karɓa ba. Komin karancinsa ka yi wasiya ka ce idan na mutu, saboda ana zuwa za a yi yaga yaga da dukiyarka ne. Allah kuma ya ce in an zo rabawa a duba ko abin da ka ce a maka kai kafin a raba musu. To kai me yasa zaka bari ka mutu baka ce a ɗiba maka wani abu ba? Na fata kuna fahimta. In dai kana da dukiya, to ka ce cikin abubuwan da na bari in an tara gaba ɗaya, ko 1,000 ce ko miliyan 1 ce.